Mala ya ce to wajibi ne a faɗakar da mutane akan wannan. Allah ya ji kan Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ai ba ma a faɗakar da su wai fuskantar ainal ka'abati ba. Akwai waɗanda ake bari musamman daga nan ƙasashen muni dai da na sani, ƙasar da nake rayuwa, su tafi aikin hajji. Kwata-kwata haramun ne a ba su su je aikin hajji. Saboda mutum ne alwalar kirki bai iya ba, ballantana ya yi sallah, ballantana aikin hajji. Aikin hajji a shika-shikan musulunci babu wanda ya kai shi wahalar ɗabbaƙawa, ba ca ne wahala ta jiki ba, wahalar ɗabbaƙawa. Za ka samu malami ya shekara 10, 20, 30 yana karantar da al'umma, yana karantar da aikin hajji, amma sakamakon bai taɓa zuwa aikin hajji ba, idan ya je in aka yi wasa sai ya ruɗe. Sai an samu wasu 'yan uwansa malamai suna gaya mar, to nan ne guri kaza da muke karantar da malamai mutane a littafi, to shi kuma ya san me ake a wajen sannan ya. To amma in sai ga mutane baƙaƙen jahilai ba su fuskanci ma addininsu ba, sai su ringa ɗiban kuɗaɗe maɗuɗan kuɗi su bayar a ɗibe su a kai su. Kuma wallahi babu ruwan Allah da cewa wai ai baka iya ba. Wallahi ka je ka yi hajijiyar banza, ka kewaya, ka wahalar da kanka, ka yi yawon buɗe ido. Wannan aikin hajjin da ka je kai bisa jahilci, wallahi ba za ta sauke ma farali ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda ƙa'ida ce in Allah ice ikaza, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila, ba umarni mana ba. To ba a tafiya a je a ce za a yi wannan aikin sai an tsaya an koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a yi, ba a yi. Ai wani ana bita ana kaza, kaga wani lokacin shi kansa mai bitar ma bai fahimci addini ba. Sannan saboda iskanci da rashin mutunci, ita kanta bitar kawai magana ce ta waye ya san wane wa ake so a yi wa alfarma, waye yake da alaka da gwamnati, waye kaza, shi ake bawa dama ya bita. Ba wai nauyinka da tsoron Allahnka da yanda za ka iya koyar da alhazan abin da Allah yake so manzon Allah ya koyar ba. Haka ake ɗiban fulanin nan, kai da ganin wasu fulanin ma a mai da su ma kwamedi ake yi da su. Kai da ganin yanda aka sa mai kyamara ake magana da shi, kai ka san billahi azimu sallah ma bai iya ba, ballantana ya aikin hajji. An cuce shi, an maɓarna kuɗi, an cuci musulunci, an saɓa wa Allah. Saboda me nace an cuci musulunci? A daidai lokacin da kuka karɓi kuɗin wannan kuka kai shi, ya cike gurbin wani ne da shi kuma ya iya yake so ya je, sai a ce amma bekansin ya cika. Saboda su Saudiya ba da ka suke abinsu ba, sun san harami iya adadin mutum kaza zai ci. Saboda kowace ƙasa za a bata ne kotatta, za a bata ne gurbin wa'anda za ta kawo. To a daidai lokacin da kuka ɗau wannan jahilin, saboda ku abin da yake gaban ku kawai kuɗinsa da za ku karɓa, kuka je kuka kai shi, to akwai kuma wani mai ilimi da yake son zuwa da kuɗinsa, shi kuma da ya tare masa waje. Kaga ta nan kuma an cuci musulunci, an saba wa Allah, an bar jahili ya je ɗakinsa yana ta hauka. Shi kuma an cuce shi maimakon a karantar da shi. Kuma wannan laifin hukuma ne, dole hukuma ta karantar da shi, dole. Asali fa, asali yanzu malamai aikin da suke su zauna suna karantar da al'umma fa aikin fa hukuma ne fa. Asali aikin hukuma ne. Kana shugaba, dole abu na farko ka kula wa mutane da addininsu, ka karantar da su addini, ka kula musu da addininsu. Dole ka kula da rayukansu, dole ka kula da dukiyoyinsu, dole ka kula da mutuncinsu, dole ka kula da kaza ɗinsu. Amma ba sa yi. Ka kalli Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wai shi cewa yake yi ma wai wajibi ne a faɗakar da mutane akan lallai su kalli Ka'aba in suna harami. To ai wataƙila Allah ya taimaki a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin bai ma san wani abin da yake faruwa ba, da sai ya haɗi zuciya ya faɗi ya mutu. Malam ya ce amma man kana.